A yanda za ku yi verify na wallet ɗinku ta Telegram. Basic verifying shine da fari za ku taɓa wajen setting, ga shi nan a sama. Wajen setting sai ku taɓa shi. Da kun taɓa shi, sai ku tafi wajen setting ɗin. Da kun shiga wajen setting, ga wajen da aka ce muku identity level, sai ku taɓa kan shi. Da kun taɓa kan shi, so za ku ga nan wurin sun ce muku mene? Get verified. Ga shi nan, get verified. Sai ka taɓa shi, sai ka danna confirm. In ka danna confirm, so suka ce mene? Suka ce verify using national ID card verification protects your account from unauthorized access. Note that your ID must contain your nationality. Your personal information is stored securely. So ka tabbatar dai kana da national ID card, kuma ka tabbatar national ID card ɗinka ingantacce ne. Bayan nan, sannan ka tabbatar shekarunka sun haura 18. So sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, so za ka jira shi ya buɗe. Za su ce maka wallet verification, you are about to submit sensitive data to wallet. If you receive this link from your suspicious source, please close this page and notify us immediately. So wannan babu buƙatar, saboda already mun tabbatar da su ne suka bamu wannan information ɗin. So sai mu danna continue. Mun danna continue, suka ce step 1, provide identity document. Step 2, perform a liveness check. Step 1, za mu fara bayar da identity document namu, sai mu danna misali continue. Mun danna continue, sai mu zo mu danna United States of America ko kuma resident of another country. Za mu zaɓi resident of another country, sai mu danna agree and continue. Da zaran ya kawo ka nan, za su ce maka kana da driver's license ne ko ID card ko kuma residence permit ko kuma passport. So misali yanzu ba yanzu zan yi verifying ba, so amma dai zan nuna muku yadda ake. Misali sai mu zaɓi ID card. Na danna ID card, sai in danna next. So kamar yadda kuke gani, sun kawo mu inda za mu yi uploading na file ɗinmu na, wato za mu yi uploading ID card ɗinmu. Sai mu danna kamar upload. Ana ganewa? So ga shi kamar yadda kuke gani, na yi uploading ID nawa, sai in danna upload back side, sai in taɓa shi ma, sai in uploading back side ɗina. Ga shi kamar yadda kuke gani, na sa back ID nawa shi ma, sai in danna continue. Ga shi nan wajen, wato continue, sai in taɓa shi. So za su kawo ni wannan page, za su ce min za mu yi liveness check. So bari mu yi liveness check, sai in danna continue. Still continue. So ga shi nan. So ga shi kamar yadda kuke gani, suna processing. So za su karɓa identity liveness da kuma identity document insha Allah. Yawwa, so da ya nuna maka haka, so a haka za ku yi shi har su karɓa. Idan ma sun yi restricting nashi, so ku ci gaba da trying, sai ku danna done ɗin nan, shikenan.